Duk da yake gwamnati ce da aka kafa da sunan tsarin Muslim Muslim, shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi, amma kuma gwamnati ce da take cike da mambobi Kiristoci da Maguzawa. Abin da nake nufi, wasu daga cikin waɗanda ke ƙarƙashin wannan gwamnatin, daga cikin waɗanda ke riƙe da madafan iko, Kiristoci ne, yayin da wasunsu ma Kiristancin ma bai dame su ba, kawai rayuwa suke yi, sun fi kusa da maguzanci sama da wani addini. Abin da ya faru a jihar Neja, inda kakaki na majalisar Neja ya yunƙurin aurar da mata kimanin mutum 100 waɗanda suke marayu ne, waɗanda aka kashe iyayensu a cikin hare-haren ta'addanci. Ministan harkokin mata ta Najeriya, Uju Kennedy, ta fito ta yunƙurin dakatar da shi tare da faɗa maganganu akan haka, inda ta alakanta abin da yake ƙoƙarin yi da tauye haƙoƙuwan mata. Wannan ya tashi hankalin malaman addinin Musulunci, suna ci gaba da yin martani tare da caccakar Uju kan abin da ta faɗa tare da yunƙurin da ta ɗauko.
Wai a wannan ƙoƙarin da ya yi, ministan kula da harkokin mata ta fito ta yi masa inkari, har ta kai shi ƙara gaban kotu cewa a hana shi aurar da waɗannan yara.
An gargaɗi ita kanta gwamnatin tarayya kada ta kuskura ta yi katsalandan, kada ta kuskura ta bari wannan abin ya gawurta ya ci gaba da tafiya, domin kuwa idan aka ce an hana aurar da waɗannan mata, to fa an buɗe ƙofa da duk abin da aka ɗauko da sunan wato za a yi, sai wani mutum ya fito ya ce an take haƙƙin mata sai ya hana. Idan har aurar da ya mace bai zama ba ta 'yanci ba, to fa mace ba ta da wani 'yanci bayan wannan. Domin kuwa in aure bai zama 'yancin ya mace ba, karuwanci da tambele a titi ba zai taɓa zama 'yanci ga ya mace ba. Ba komai ake nufi ba, kawai cin saɓalar addinin Musulunci ake nufi. Kuma wata dama ce aka samu da za a bugi ƙirji a wannan gwamnatin a yi abin da za a ce ai shugaban ƙasar ma musulmi ne, amma duk da haka mu muke da rinjaye. Wannan duk yana gaskata abin da muka gaya muku tun lokacin yaƙin neman zaɓe cewa matar shugaban ƙasa ba musulma ba ce, Kirista ce. Kuma idan suka ci wannan gwamnati, Kiristoci fa sun yi uwa a gindin murhu. Bijimin malamin addinin Musulunci Sheikh Ali Yunus ya tsokaci game da wannan dambarwa, kamar da ya kira ta, da take faruwa a Najeriya, inda ya alakanta hakan da cewa makircin Turawan Yamma ne, abubuwa ne da ake ɗaukowa na nasara ake ƙoƙari dole sai an dasa su a cikin al'ummarmu. Ya yi gargaɗi game da hakan, ya tsoratar, ya ja hankalin hukuma, ya ja hankalin mahukunta akan wannan mugun abu da ake ƙoƙarin cuso shi cikin al'ummarmu. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawaban Sheikh Ali Yunus.
Sai dai da fara jin zancen Sheikh Ali Yunus, za mu yanka maganar mu sako muku maganar wato kakaki na majalisar Neja kuma shugaban majalisar dokokin jihar, wato Barista Abdulmalik Sarkin Daji, inda ya faɗi matsayarsu game da abin da ita waccan minista ta mata, wato Uju, ta ɗauko, da matsayarsu akan zarcewarsu akan wannan ƙuduri, duk da yake ga irin saɓalar da suke ci musu akai.
Yana da kyau a yi tsokaci game da wata dambarwa take faruwa, wanda ya kamata mu yi mata huɗuba kuma mu yi taro domin jan hankalin mutane game da abin da ake ba da labari ko kullum muna ganin shi game da tsari na nasara wanda ake kawowa, kuma ya ci karo da mu tarbiyya ta addinin. Shine abin da ya faru a jihar Niger na cewa za a aurar da wasu marayu. A minista ta mai kula da wane ne mata, ƙungiyoyin haƙƙin yara, wane ne, sun yi kai ƙara, sun za su shigar kotu, wane ne wane ne. Abu dai kamar wasa, abu ya zama babba.
Dalilin kiran wannan taro, daga bakin jiya zuwa shekaran jiya na tashi da kiraye-kiraye da dama daga al'ummomi da dama akan wani taimako da na yi niyyar yi akan marayun da suke da buƙatar wannan taimako, kasancewa na Bahaushe kuma musulmi mai imani. Watanni 3 zuwa 4 da suka wuce, an samu wata mata da ta kira ni ta ƙarƙashin wani dagaci, tana roƙon alfarman taimako akan aurar da yaranta, domin 'yan bindiga sun kashe mata miji bayan sun biya kuɗin fansa. To matan nan ta shiga ɗemuwa, domin kuɗin fansan nan da aka kai an haɗa da kuɗin auren da mazajen ɗiyanta suka kawo. Wannan abu ya ta mata da hankali, ga yaran sun isa aure, ga maneman suna son a yi auren, babu kuma kuɗin auren. Na tausaya ma al'amarinta, na taimaka mata da kuɗi akan aje a yi wannan aure da kuma duk hidiman da za a yi na auren na ɗauka. A dalilin haka ne matan nan ta koma tana ta faɗa ma malamai da sarakuna wannan abin arzikin da na yi mata. Sarakunan nan kuma da malamai suka taso suka zo suka same ni har Mina, suka roƙi alfarma akan yadda na taimaki wannan matan. Suna so dan Allah dan Annabi in ba da dama a nemo iyayen da ke da matsaloli irin wannan da su ba su da daman da za su zo gare ni domin taimaka musu. Na kuma ba su dama, na ce ku je ku nemo su. Suka dawo suka ce ma an samu gidaje ko kuma an samu family, iyaye kusan 270 da ke da irin wannan matsalan, amma wallahi ana ta ɗage-ɗagen auren, ana ta ɗage-ɗagen auren saboda babu halin da za a aurar da su. Mafi akasarin su marayu ne. Ban san yaran nan ba. Na ce to bani da halin da zan iya taimaka ma mutum 270, Amma nawa ne ake kayan aure irin na ƙauye? Suka ce min 400,000 zuwa 450. Na ce na ba da ma 500,000 saboda a yi abun a wadatance. Na kuma kawo naira miliyan 50 na basu domin a je a tabbatar da an yi wannan hidima. Malamai daga ƙasashe, daga jihohi, ana ta kira na, ana sa albarka. Sai gashi daga bakin shekaran jiya na waye gari cewa ita ministan mata na gwamnatin tarayya ta ce wannan abu ba ta yadda da shi ba, gwamnatin tarayya ba ta yadda da shi ba, saboda cin zarafin 'ya'ya ne, cin zarafin yara mata ne, cewa ni ina ƙoƙarin in tilasta yaran nan ne kan aure da dai sauran abubuwa marasa daɗi da ta faɗi. To ban ga laifinta ba, domin addini na da nata ba ɗaya ba ne. A tunaninta cin zarafin yara ne, kamar yadda na ce addini na da nata ba ɗaya ba ne. Na biyu, ba ta ɗauki lokaci ba ta tura mutanenta domin a je a ga iyayen yaran nan, a yi magana da su don a bincike su, tilasta yaran nan aka yi ga aure ko mazajen da suke so ne suka kawo. Na uku kuma, su tantance yaran nan sun isa aure a yanda shari'a da addinin mu ya ganda ya koko ba su isa ba, domin wani child right act, wani wane ne, wannan cucca abun gansu ne. Ni musulmi ne, addinin musulunci shine farko a gare ni fiye da komai. So idan yaran nan sun cika ka'idodi na addinin musulunci wajen aurar da su, kuma iyayen nan kuma suka nemi taimako, ga kuma yanayin da suke ciki, suka nemi wannan taimako, na taimaka musu, zan ci gaba da taimaka musu, ba zan fasa wannan taimako ba. Ita ministan yanzu ya rage nata ta taso ta je wannan karamar hukuman ta kirawo iyayen nan da su shugabannin addini da sarakunan gargajiya domin ta faɗa musu wannan auren gwamnatin tarayya ba ta yadda da shi ba, ko kuma ni minista ban yadda da shi ba, muna da wasu hanyoyi da za mu taimaka muku ba ta wannan hanya ba. To ka gante wannan kuma can tsakaninta da ita da su ne, amma wannan taimako da na niyya ba zan fasa ba.
To ya batun bikin da za a yi na wannan aure da da za ka halatta, har yanzu akwai magana halartar
Eh, abin da ke ciki da yasa har ma aka yi tunanin bikin auren, duk abin da zan yi don Allah ba ni ma son jama'a su sani. A lokacin da na taimaki wannan mata, na gaya maka sama da wata 4 ne, ban kira 'yan jarida ba na faɗa musu. Taimakon kuma da na saba yi mu marayu da sauransu, ban kira 'yan jarida ba na faɗa musu. A yanzu haka a gidana akwai marayu kusan guda 17, yawancinsu ma ban san iyayensu ba. Ta'aziyya zan je in ce akwai yaro ƙarami, in aka ce akwai, a ɗauko a bani shi. Yaran nan suna a gidana yau, sai ake kira na baban marayu. Suna zuwa makarantar da yara na suke zuwa, suna cin abincin da yara na suke ci, suna kwana inda yara na suke kwana. To kaga soyayya na ga marayu abu ne na daban. To saboda haka suka buƙaci, to tunda ko har na yi musu wanga taimako, suna so don Allah a haɗa auren nan wuri ɗaya don in zo in samu auren nan albarka. Na kuma yadda musu da in Allah ya yarda zan zo don in samu auren nan albarka. Amma tun da yanzu wannan abin ya zama abun tsegumi nan da can, aure dai ba za a fasa ba, amma in je in halarci aure wannan ba zan yi ba, saboda duba da takardun da ita minista ta aiko da shi na ta za a kai ni ƙara kotu, ko an kai ni ƙara kotu, an kai ni ƙara wajen wani inspector general of police, duk wannan bai dame ni ba. Don haka na riga na ba da taimako, yanzu ya rage masu ƙungiyoyin addini da sarakunan mu da suka buƙaci wannan taimakon ta ƙarƙashina na taimaka musu. In suka dama su yi aure, in sun ga dama ga ni dai taimakon da na bayar, na bayar don Allah, kuma Allah ya biya ni.
Kamar yara nawa ne kuke sa ran za a auren?
Yara 100 ne marayu ba, mafi yawansu duk sun rasa iyayensu, wasu su kuma iyayensu ba su da ƙarfi. An kuma nemi taimako na, na taimaka. Amma ita kwamishinan mata na Najeriya, ita ministan mata na Najeriya ta ga rashin dacewa haka na.
Na mutu, akwai wani tallafi da su wannan community suka taɓa samu daga ita federal government akan wannan matsala?
Eh, to wannan sai ku je ku tambayi ita ministan mata, saboda a lokacin da na ɗauki yara sama da 200 na kawo su Kwantagora, mafi akasarin su duka marayu ne. Ni na kama musu gida, na zaunar da su, na horar da su kan karatun kwamfuta, kuɗaɗe masu yawa. Yanzu ga suka kuma ci JAMB ɗin nan, ni ne kan gaba wajen neman musu admission, ni zan biya musu kuɗin makarantar, duk makarantar da suka samu na university har su gama. Ina ita wannan ministan take? A lokacin da nake zaga ina kiran malaman addini, ina kiran sarakuna akan kada ku yadda don Allah wanda yan bindiga daɗi suka tozarta su walakanta, ku sa su a cikin gidajenku, ni zan ɗauki nauyin baku kuɗaɗe kuna kula da su a cikin gidajenku, kada ku bari su koma makaranta ko wani abu. Ina ita wannan ministan take? Yara sama da 300 yanzu ga da ni ne ke ɗaukan nauyin kuɗin makarantarsu a jami'o'i da kwalejin kimiyya.
Ina ita ministan nan take? Bala'in da ƙasarmu suka shiga shekara sama da 8 ana kashe su, ana walakantar da mu, ina ita ministan take? To amma duk da haka muna godiya ga shugaban ƙasa da gwamna, saboda dalilin wannan gwamnati, tsakani da Allah, mun samu sauƙi, mutanenmu sun koma gona, an samu kwanciyar hankali da natsuwa, sai ya sa mu harkan aure ma ya taso.
Daga ƙarshe, Speaker, kai lauya ne masanin shari'a, daga cikin dalilan da ita ministan nan ta bayar, ka gamsu koko yana cikin kundin tsarin mulkin Najeriya?
A to kuma ai wannan sai mun haɗu a kotu. A wannan sai mu haɗu a kotu ai. Eh, ai za ta san da wanda take yi. Sai mu haɗu a kotu wannan.
Allah taimaka.
To kun ji taro na manema labaru kenan da aka yi a wannan ofishi na kakakin majalisar dokokin jihar Neja, Nuruddin Isiyaku Dazane ke muku.
To wannan kawai dalilin da yasa nake so wannan magana in ja hankalin mu ne cewa duk abin da ake faɗa cewa an shirya mana na kawo mana cikas a rayuwar addinin mu ba ƙarya ba ce, gashi nan muna ganin alamomi. Kar ku manta an zartar da wannan doka a majalisa ta jihar Kano, dokar 'yancin yara. Kuma 'yancin yaran nan irin 'yancin nasara ake nufi, ba 'yancin mu da addinin mu ya ba wa yara ba. Mu kan addinin mu ai shi ya ba da 'yanci, shi ya ba da 'yanci. Idan ka duba hadisan manzo Allah sallallahu alaihi suke mu'amala da yara, ai mun san cewa da maganganun da ya faɗa wajen kulawa da yara da jin kansu, ai mu addinin mu shike bawa dan adam yanci da yara, kai har dabbobi addinin mu ya ba su yanci. Tunda mu a musulunci ne hadisi ya tabbata cewa wata mutuniyar banza ta shayar da kare, an yafe mata zunubanta. Wata mutuniyar mai imani ta kashe mage, amma ta shiga wuta dalilin kashe mage. A wannan sai a musulunci. To amma duk da haka zaka ga dokoki da ake kama daga wajen Turawa wanda suke sun ci karo da tsarin addinin mu, kuma shugabannin suke farlanta mana. To ba watakila a kanmu matsalar za ta yi girma ba, sai akan 'ya'yanmu bayan mutum. Magana ake ta cewa ba a yi da aurar da 'ya'ya ba, wai an tauye musu hakkin su na karatu, hakkin su na wane ne. Kuma yanzu mu 'yan Najeriya za a gaya wa hakki na karatu ko hakki na rayuwa? 'Yan Naija ma wanda ake kashe su bukratan wa ashiya, safiya da maraice, 'yan ta'adda sai su kashe abin da suke so, su kwashe abin da suke so, su yi abin da suke so. Wai a irin wannan jiha ake magana hakki. To wace jiha ce mu a nan Najeriya ma ilimi ya samu gata a ciki? Yadda muke gani ana wulaƙanta ilimi, mun ga abin da ake zuba kuɗaɗen mu akai, gashi nan muna gani. Ba kulan mana da lafiyar mu ba, ba kulan mana da ilimi ba, kulan mana da bukatun mu na rayuwa ba, amma wai duk da haka ake ƙoƙarin tada jijiyar wuya. Kaga irin wannan ya kamata ku al'ummar musulmi ku faɗaka, mu gane cewa wayannan dokoki da ake kama daga wajen Turawa, yancin yara, yancin mata, wane ne wane ne, ana kawowa ne domin a lalata mana zamantakewa. Kar ku manta, ƙarƙashin wannan tsari ne aka ba da dama cewa za a ba da kulawa ta musamman ga 'yan mata dangane da abin da ya shafi ɗaukar ciki da zubar da shi. Kuma ana yi, domin mun san ana ba da kayan abin da ya shafi ɗaukar ciki da waye kyauta. Kenan su a wajen su zina ya halatta, ta iya ciki a waje, yar shekara 12, 13, 14, ko yar sha nawa ma, ko yar 9 ma, za ta iya yin ciki a waje kuma a zubar. Wannan bayi da doka, shi ba laifi ba ne. Ba za a ce duk wacce ta yi ciki a shekarun da bai kai 18 ba za a ɗaure ta ko za a wannan ai halatta ne su a wajen su, amma ba yadda a mata aure ba. Aure haramun, amma ɗaukan ciki na banza wannan ya halatta a wajen su, har ma za a taimaka mata. Har ma ƙasashen Turawa ɗin, duk ga wanda ya sani an san cewa akwai wayanda suke yara ne ƙanana sun ɗauki cikin banza sun haife, ana ba su kulawa ta musamman. Shi wannan halal ne a wajensu. ‘Ya'yan ma gwamnati za ta riƙa ba su abin nan albashi da kulawa, da yake ‘ya'yan titi ne na banza. Amma aure haramun, shi ba yadda ba. To kawai abin da nake so mu faɗaka shine ga yanayin da ƙasar mu take ciki: talauci, barazana ta 'yan ta'adda, musamman a irin jihohin Niger, Kaduna, Sokoto, Zamfara, gashi nan ana ta kashe rai. Amma kuma ana kawo dokokin da ba su da alaƙa da mu da buƙatar mu, ana tilasta mana. Wannan jan hankali ne lalle. Idan suna so su bincika kamar yadda aka faɗa, su je su gani wayannan waɗanda aka ce za a aurar ɗin nan wane ne su, kuma me suka tanadar musu in ba ya musu aure ba na kulawa da rayuwarsu. Shin sun aje abin da za su kula da rayuwar wa'annan da aka ce ba za su yi aure ba? To shikenan, ba kwa so a musu aure, shikenan ba za a yi ba. To yanzu ku zo ku ɗauki nauyin rayuwarsu, ku kula da karatun nasu, kula da abincinsu da abincinsu da abin da yake wajibi. Duk fa ba yi musu komai ba fa. Su fa ake kashe, an kashe fa iyayensu ba.
Yanzu su a rataye suke, amma ba a yarda a yi musu aure, a samu wani namijin da zai kula da yarinya ya riƙe ta ƙarƙashin tsari na aure ba. Duk wannan yana daga cikin illar da wannan dokoki na nasara ya kawo mana, kuma suna nan ana ta kawo wannan dokoki ɗin. Za a farlanta mana mu al'ummar musulmi, rayuwa ta lalace, barna ta yaɗu a cikin mutane, kuma ba ruwansu da wannan. Abin da suke damuwa shine kar a yi abin da ya kamata. So wannan abin da ake tada jijiyar waya akai, mu a wajenmu ba abu ne na tada hankali ba. Mu al'ummar musulmi muna da dokoki da ka'idojin na addini, kuma an ce muna da 'yancin addinin mu, to a bamu wannan damar, a bamu wannan damar. Kuma kada a shiga hakkinmu da sunan wata doka da aka aro daga wajen Turawa, a farlanta mana abin da baya daga cikin tsarin rayuwarmu, al'adunmu da addininmu. Fatan mu Allah sa mahukuntan mu su ɗau izina da wannan. Ana kawo dokoki kullum, ana farlanta wa mutane a majalisu na federal, ji abin nan na tarayya da na jihohi, amma duk za ga sun ci karo da bukatun al'umma. A'a, wata ajanda ce, wata buƙata ta wasu mutane ake so a tilasta al'umma. To mahukuntan mu su faɗaka da wannan, su wakilanmu ne, mu kuma mun ce muna son mu yi addinin mu da yanci, so su ba mu wannan damar, su kare mana interest na addinin mu da kuma abin da ya shafi rayuwar mu da al'adun mu. Fatan mu Allah ta'ala ya tsare addinin, sai ya tsare mu a wannan ƙasa, dukkan duniya. Yan uwan mu suke Gaza, har gobe, har yanzu ana musu wuta, ana kashe su, har yanzu ana kashe mutane a Gaza. Duniya kuma tana gani, an ƙyale, an yi shiru. Mu yi addu'a, mu roƙa musu Allah ya kai musu ɗauki da agaji. Su kuma waɗannan Yahudawa, kada Allah ya ba su nasara, Allah ya kaskantar da su, Allah ya tarwatsa su, Allah ya sauka musu da bala'in da zai shagaltar da su su ƙyale mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر اخواننا في غزه وفي فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.